Za a yi haƙuri saboda huɗubar tana da tsayi, kuma gaskiya lokacin ta ne ya yi wanda ya kamata dole a yi ta. Huɗubar tana magana ne akan masu gudu da mashin a cikin gari, waɗanda ba su shakkar kowa kuma ba sa jin tsoron halakar da mutane. Wani lokacin kamar ma irin ranar Juma'a nakan ga kamar abin ya fi ga mutum an goye shi a mashin ana tashi ko yana ɗaga kan mashin yana yin abubuwan da ba su dace ba, ta zo da tsautsayi ya kashe mutane ko ya karya wani ko ya lalata wani. Wani lokaci kuma akan ɗaukan aure za a ga duk ana yi. Ƙasar nan ba ƙasar mahaukata ba ce, kuma za ka samu mafi rinjaye duka 'ya'yan musulmai ne suke wannan abun. Ya musulunci ya zama kamar mahaukacin abu wanda ba daidai ba ne a ce an samu mutane suna aikata irin wannan aiki. Wannan lamari ya zama da yawa waɗanda ba su shafe su ba watakila ba za su san hatsarin da ke ciki ba. Amma wani ya karya sau uku, wani an rasar masa da uwa, wani kuma an rasa masa da ɗansa, wata matar an mai da ita bazawarar ƙarfi da yaji saboda an kashe mijinta saboda wannan hanyar. Sannan hukuma babu abin da take yi. Amma a yanzu wannan hudubar tana ba da ƙofa ne da sanarwa ga waɗanda suke wannan aikin su tuba su daina tun kafin lokaci ya ƙure musu. Su tuba su daina, domin na sani majalisa tana shirin fitar da doka kuma da jami'an tsaro da duk waɗanda ka sani an yi ittifaki da su, kuma ba na tsammanin wannan abin zai wuce wata 2 insha Allah. Idan aka kama ka, na farko za ka iya rasa mashin ɗinka, sannan kuma ka iya shiga gidan kurkuku babu tara. Sannan kuma za a ba da lambobi, kana zaune in kaga suna yi kawai ka kawo gefe ka kira jami'an tsaro ka gaya musu, su za su tare su duk inda. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa, ka gaya ma ɗanka tun da wuri, domin matsalar ku shi ne kuna kallon ƴaƴanku suna yi ba za ku hana su ba, kuma in an kama ɗanka sai ka zo duk wanda yake da wani mutunci a unguwa sai ka bi kansa cewa aje a fito da yaron. Wannan ba daidai ba ne. Ba za mu zamanto cewa kawai a zauna a ta kashe wasu mutane haka kawai. A nan kwanan gidana an kashe yaro, wani yaro mai ibada, mutumin kirki, haka kawai suka zo suna layi da mota suna komai suka buge shi, kuma ko gurin gaisuwa ba su zo ba. Haka uban yaron ya haƙura, muka taya shi kuka muka zauna ba yadda muka iya, an kashe mana yaro. Kuma ba wai mu kaɗai ba, ya sha faruwa. Ka shiga nan asibiti za ka ga wasu an kawo su kafansu ya karye dalilin wannan abu. Ko kai karan kanka ranka ba mallakar kanka ba ce, mallakar Ubangiji ne, ba a yadda ka sa ta cikin halaka ba. Don haka iyaye su tashi, su tashi akan wannan, kuma khususan wannan bikin sallah ko idi da za a tafi. Masu rafsamci sun ce a sanar da ku, wallahi za su yi ba za su fito patrol, kuma duk wanda suka samu da ganganci za su kulle shi. Saboda saken da ake ya wuce wasa na yadda ake zubar da jinin mutane. Don haka ka gaya ma 'ya'yanka, ka isar ma duk waɗanda kake jin suna ƙarƙashinka su bi a hankali. Kuma duk wani mutumin kirki da zaka je ka kaɗe wani ka shigar da shi cikin wahala ta hanyar ganganci, in dai mutumin Allah ne shi bai kamata ya je ya ɗauko ka ba in an kulle ka. In dai mutumin kirki ne, domin ganganci ake. Kowa ina jin yana kallon su yadda suke yawace wacen su ko a gari, kuma kamar duk jihohin ƙasar nan ba inda ake wannan sai a nan garin, sai a wannan jiha. Kusan binciken da muka yi duk jihohin Najeriya ba inda ake wannan. Haka kawai wasu su fito da mashin su hau kan titi, kuma dole su tsare hanya, kuma kowa sai ya ba su guri, in baka ba su guri ba tsautsayi ya hau kanka shikenan. Haka ne ko? Saboda haka ka gaya ma na ƙarƙashin ka. Babu shakka za a fitar da dokoki, don na san ittifakin da aka yi da jami'an tsaro da wasu mutane, kai hatta ƙungiyoyin masu acaɓa da ƙungiyoyin masu keke napep da 'yan wane ne Jega da sauransu duka an yi wannan maganar da su. Amma abin takaicin shine waɗannan mutane da suke irin waɗannan ba sa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da na ambata. Ba 'yan acaɓa ne suke wannan abun ba, ba kuma 'yan Jega ne suke wannan abun ba, ba kuma 'yan keke napep ne suke wannan abun ba, wasu ne kawai waɗanda suke wannan abun. Hasali ma mashinan nan ba a wannan aikin da su, yawancinsu idan ka gan su. Haka ne? Saboda haka lalle lalle wannan sanarwa ce, ni ina tunatar da su ne saboda na san abin da ake ciki wanda ba su sani ba. Don haka ina gaya musu kowa ya kiyaye kansa.
Idan kuma sun ƙi sun yi watsi da abin da muka gaya musu, to shikenan za su gamu da abin da za su gamu da shi na hukunci a wajen masu hukunci. Amma mu muna taimakon su ne su daina tun kafin a zo ana kamawa, tun kafin a zo ana kulle ka a gidan kurkuku. Ba daidai ba ne wallahi a fito akan hanya malam, ƙasa ta masu hankali, a zo ana yin waɗannan abubuwa, ba daidai ba ne. Hudubar ta ci gaba da bayani. Godiya ta tabbata ga Allah wanda a hannunsa ne falala take, wanda ya ga dama sai ya bashi, wanda ya ga dama kuma ya hana shi. Babu wani mai ɗaga wanda Allah ya ƙasƙantar da shi, kuma babu wani wanda zai ƙasƙantar da wanda Allah ya ɗaga shi. Muna gode maka Allah a bisa ƙarin ni'ima da kai mana. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah kai kadai, wanda shine buwaya da ɗaukaka da wanzuwa suke gare shi, shi Allah. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, mai shirya zuwa ga hanya ta tsira, mai tsorataswa ga hanyar halaka. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa, gwargwadon dukkan abin da suke motsi da waɗanda ba sa motsi, gwargwadon abin da ya shafi adadin bishiyoyi da duwatsu da kuma adadin ɗan adam, tare da aminci da sallamawa mai yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina yi muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama. Ku farka da abin da yake afkuwa a cikin zamani, a garuruwanku da layukan gidajenku. Ku yi tunani cikin abin da yake faruwa ya zame muku abin lura. Ku yi tunani cikin jujjuyawar yadda zamani yake zuwa da wasu abubuwa na halakar da al'umma. Kuma ku yi tunani cikin abin da yake faɗowa akan hanyoyi. Ya ishe ku ya wa'azantar da ku dangane da motoci da ababen hawa waɗanda suke faruwa na hatsarurruka iri daban-daban. Ku yi tunani a cikin wa'azin da sunnar Annabi take muku da kuma littafin Allah, domin su labarbarunsu gaskiya ne. Ku yi guzuri da jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, lallai rayuwa ta arziki da rayuwa wacce take a bar marmari, matsayinta take tsayuwa ta tabbata, tana tabbatuwa ne a ƙarƙashin zaman lafiya. Saboda zaman lafiya shi ne tushe wadda dukkan tabbatuwar al'umma da jin daɗi da wadatuwarta suke zamantowa a ƙarƙashinsa. Ubangiji yana cewa ku bautata ma Ubangijin wannan ɗaki mai alfarma Ka'aba, wanda shi ne ya ciyar da ku daga yunwar da kuke ciki, ya amintar da ku daga abin da kuke tsoro. Duk mai lura a cikin wannan al'umma ya sani abin da yake iya riska, yake iya kuma gani, al'ummar ce da kanta take bijiro da kanta zuwa ga abin da zai wahalar da ita, da wahalhalu da mace-mace. Babu hankali ka ga mutum ya sau kan mashin yana gudu, ko kuma babu hankali ka ga mutum ya ɗau amarya yana maye da mota akan hanya. Dukkan mai lura ya san babu shakka al'umma da kanta take kaiwa kanta gidan wahala. Wani lokaci al'amarin ya zama kamar da sauƙi, wani lokacin kuma al'amarin yakan zama mai nauyi, mai wahala, domin za ka samu wani ya rasa ƙafarsa, wani ya rasa hannunsa, wani kuma ran ya rasa gaba ɗaya, wani ya kukkuje, kuma an yi asarar dukiya. Babu shakka a lokacin da al'umma ta arhantar da jininta ta ce ba komai ba ne, ta arhantar da fitar rayukan ‘yan uwanta cewa kowa an yi ya ce haka Allah ya ƙaddara, ta arhantar da jinin kanta, ta kuma arhantar da rayukan ‘yan uwanta, to babu shakka za ta ga fasadi iri daban-daban. Domin waɗannan masu wannan aikin an arhantar da jini ne aka ƙyale su, an kuma arhantar da rayukan mutane. Don haka wanda ya kashe ka kamar ya fi ka tsada, sai ya kashe ka kuma gobe ma ya fito. Kai kuma da aka rasa maka mahaifiya, ko aka rasa maka mata, ko aka rasar maka da ɗa, to shikenan ka yafe, ka arhantar da jini. Yasa masu malamai suka ce yafiya a wani gurin zalunci ne, ba adalci ba ne.
Ka yafe wa masu irin wannan aikin, zaluntar al'umma kai, domin ganganci suke yi, kowa ya san ganganci suke. Don haka kiyayewa akan rayukan mutane shine mafi tsadar abin da musulunci yake so. In ma wannan abun bai zamanto shi ne ya fi komai tsada ba a duniya, ran ɗan adam ya fi komai tsada kuma ya fi komai daraja. Hatta Ka'aba da girmanta, manzo Allah ya tabbatar da cewa ran mumini ya fi ta girma. Shi ɗan adam abun girmamawa ne cikin halitta a wajen Allah. Allah ya halicce shi ya girmama shi. Allah ya halicce shi ya fifita shi akan sauran dukkan halitta. Yace na rantse haƙiƙa na girmama ɗan adam, na ɗauke shi akan tudu kuma na ɗauke shi akan ruwa, na azurta shi daga tsarkakan abubuwa, na fifita shi akan sauran halitta fifitawa. Ran ɗan adam shi karan kansa bata zamanto mallakarsa ba, sannan kuma ransa ba mallakar babansa ba ne ko mallakar uwarsa ko kuma mallakar wansa ko wani ba. Babu ɗaya daga cikin mutane wanda yake da mallakan rai. Rai mallaka ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya haramta a yi mata shishigi, Allah ya haramta a yi mata ta'adda, Allah ya haramta a yi mata ta'addanci ko da kuwa daga mai ita ne. Ubangiji ya ce ku ciyar daga abin da na azurta ku ta hanyar Allah, kada ku jefa kanku cikin halaka. Allah ya sake faɗa yana cewa kar ku kashe kanku da kanku, domin Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ku. Ya sake cewa dan haka na wajabta akan Bani Isra'il wanda duk ya kashe rai ba tare da wani haƙƙi ba a kashe shi, ko kuma ya zo da fasadi a bayan ƙasa, to kamar ya kashe rayuka ne gaba ɗaya, wanda ya rayar da rai guda ɗaya kamar ya rayar da jama'a ne. Tare da bayyanuwar waɗannan ayoyi da irin yadda suka fito a fili, kaito da abun baƙin ciki da wadda wasu ‘ya'yan mutane ko kuma ma ‘ya'yan wasu daga cikin musulmai suke aikata ayyukan da suke kaiwa ga rayuka zuwa ga halaka. Za ka ga rayuka an fitar da su an kashe su, za ka ga mata an zawarantar da su dole domin an kashe mijinta, za ka ga wani familin gaba ɗaya an rasar da ita, za ka ga wasu yara an mayar da su marayu. Banda wannan kuma hasara ta dukiya tana kaiwa wani matuƙar da za a ce kamar iflasi akai, lokaci kankani dukiya ta tafi. Wasu yara ne ƙanana waɗanda ma suna cikin fuskantar rayuwa ba su kai ko'ina ba suke aikata irin wannan aikin. Wasu ba su da ‘ya'ya, wasu ba su da mata, wasu ko ba su ma da iyaye, haka suke waɗannan ayyuka a cikin gari. Wasu su kuma matasa ne waɗanda suna cikin shekarun hasken wato yarinta, amma haka suke aikata irin wannan. Menene baƙin ciki ko halin mutumin da ya tashi ya rasa ubansa an kashe shi? Menene baƙin ciki iyaka na mutumin da ya tashi ya ga an kashe uwarsa a irin wannan aikin aika-aika da ake aikatawa? Menene hali na baƙin ciki da wata mata za ta tashi ta ga ta rasa wanda yake kula da ita wajen ba da ita, wajen cin abincinta, wajen kula da lafiyarta, wajen sama mata sutura, yanzu ta rasa shi? Wani irin baƙin ciki za ka ƙaddara ga mutumin da ya haifi ɗansa suka buge shi suka kashe shi, kuma da dalilin ganganci? Wani irin baƙin ciki za ka kwatanta ga uban da ya rasa ɗansa irin wannan hali? Matasa ne waɗanda ba su kai komai ba suka fitar da rayin wannan yaro, ko suka fitar da rayin uban wannan yaro, ko kuma suka fitar da rayin uban wato mijin wannan mata, saboda kuma dalilin gangancinsu. Me kake tsammani da baƙin cikin da yake samun irin waɗannan iyalai? Kai ka yi tsammani cewa ba za su yi baƙin ciki ba akan wanda ya aikata wannan aikin? Hana wannan aiki an kallafa shi ne akan gwamnati da jami'an tsaro, da waɗanda suke kula da lafiyar mutane, da waɗanda suke masu kula da hatsarurruka don tsare mutane. A su aka ɗora ma. Wasu bayin Allah sun wayi gari sun zama a zaune sun gajiya saboda ganganci irin na waɗannan masu aikata irin wannan aikin. Suka zamanto kaya akan iyalansu, suka zamanto kaya akan al'ummarsu. Sun tsuguna bakin hanya, waɗanda ma suka samu dama kenan suna bara, suka zama kaya akan gwamnatoci. Hasara ta damu iyayensu da suka zamanto sun samu kansu cikin wannan. Wai duk dan wani sababi? Saboda sababin aikin wani kawai gigicacce wanda bai san inda ya sa gaba ba.
Saboda aikin wani mutum da ba a kama shi a hukunta shi, an kuma ƙyale shi. Me ya saura ma al'umma idan jininta da rayukanta suka zamanto arhar banza? Za a iya zubar da jininta kuma za a iya fitar da ranta kuma ba abin da za a yi. Ai kowane kwari na halaka ma su je su fada, ba wani abu, tunda an bar su suna abin da suka ga dama. Wasu idanuwa sun zub da hawaye, wasu zukatan sun sare saboda baƙin cikin abin da aka cusa musu. Jinin da Allah ya kuɓutar ya bashi tsaro shi aka yi ta'adda a kansa yanzu aka zubar saboda gangancin masu ganganci. Yaushe ne batattu za su shirya? Yaushe ne marafkana za su farka? Duk waɗannan musibu da suke faruwa da wannan baƙin ciki suna komawa ne saboda ƙyale su da aka yi a bisa ƙin hukunta su da dokoki, da kuma jinkiri da ake yi, da ƙyale mutane da ake yadda suke saba ma dokokin hanya da dokokin tuƙi da dukkan sauran wasu al'amura akan hanyoyi. Hanya ba a sanya ta dan kawai batattu waɗanda ba su da hankali su yi tasarrufin su yadda suka ga dama. A wani lokacin fa layuka suke tsarewa, ba yadda ka iya, dole ka tsaya ka ba su sai sun gama abin da suka ga dama, kuma a ƙasar masu hankali, kuma a garin masu hankali, kuma a garin da ake da jami'an tsaro, kuma a garin da ake cewa akwai gwamnati, amma a tsare hanya kuma masu aikin ganganci kuma su kaɗa wani ya mutu, suna yawon banza, suna guje-guje yadda suka ga dama, kuma an ƙyale su. Ina hukumar take? Ina haƙƙin mutane na tsare jininsu? Ina jami'an tsaro da Allah ya ce su tsare dukiyar mutane da rayukan mutane? Dole ne a ɗauki wani mataki akan irin abin da ake na kashe 'ya'yan mutane da kakanninsu da iyayensu da tsofaffi da iyaye da waɗanda ake mai da su marayu na ƙarfi da yaji. Hanya ba a sanya ta kai tasarrufi yadda ka ga dama ba. Ka zubar da kyawawan ɗabi'u, ka ɗauki munanan ɗabi'u ka ɗora ma kanka, kuma a ƙyale ka kai yadda ka ga dama. Hanya wani tafarki ne wanda mutane suke bi don sha'anin rayuwa da tafiya wurare daban-daban ya zuwa ga biyan buƙatunsu, kuma kowa da irin motsin da hanya da doka ta yadda ya bi domin ya kai ga samun amfaninsa da ya fito nema, kuma domin ya kai ga inda yake buƙata akan hanyarsa ta zuwa kasuwa, ko kuma ta zuwa neman abin rayuwa, ko kuma ta zuwa makaranta, ko ta neman ilimi, ko kuma ta zuwa masallaci, ko kuma dai dukkan wani nau'in da ya shafi sai ka yi tafiya. Hanya tana da haƙƙi da dukkan abin da za a yi a kanta, don haka a bi dokoki. Ya ku musulmai, babu shakka kiyaye dokokin hanya da ba ma ita hanya ɗin haƙƙi da lizimtar ladabin da ya kamata idan kana tuƙi yana daga cikin abin da mafificin abin da musulunci yake ba shi muhimmanci. Annabi ya taso daga Arfa, babu mutanen da suka kai irin yanzu, amma yana gaya musu na hore ku da nutsuwa. Idan ya ga inda tarin mutane suke sai ya riƙe raƙumar ta tsaya cak a guri ɗaya, idan ya ga sarari sai ya sake ta. Wannan ladabi ne wanda annabi ya koya ma al'umma. Amma yau kai tuƙinka ba shi da bambanci da bakin kasuwa, ba shi da bambanci da bakin asibiti, ba shi da bambanci da bakin masallaci, ba shi da bambanci da cikin gari, kuma ba shi da bambanci da daji. Baka da hankali ne? Ai ya kamata ka san cewa bakin asibiti akwai marasa lafiya, ya kamata ka san bakin kasuwa akwai mutane, ya kamata ka san bakin masallaci akwai yadda mutane suke. Amma ko ina baka da bambanci. Za ka ɗauki amarya ko kuma haka kawai za ka fita yawon banza, ku haɗa group ku fita, duk wanda tsautsayi ya zo masa ku karya shi, ku jefar da shi kuma ku wuce. Wannan wace irin al'umma ce? Mahukunta dole su zamanto wajibi ne a kiyaye haƙƙin hanya, kuma ku ba mu hanya haƙƙinta, sawa'un da ƙafa kake tafiya ko da abin hawa. Babu makawa dole sai ka nutsu akan hanya, babu makawa sai ka yi kyakkyawan tuƙi, kuma sai ka fahimci dokokin hanya, kuma sai ka riski ilmummukan da ake buƙata ka tsare, da kuma kyakkyawan abin da ya kamata. Wani lokacin ma jami'an tsaro su suka fi keta dokar, domin wasu ba sa tsaya ba wutar da aka sama, da haka kawai sai zo ya ta muku hon. Kuma dokar nan ban ce an rubuta jami'an tsaro ba za su bi ba, saboda haka dole wani lokacin ma su suke ruɗa guri, su suke kawo hayaniya, su ta matsa hon yadda suka ga dama, kuma su kunno motar su yadda suka ga dama. Babu bambanci tsakanin kasuwa, babu bambanci tsakanin su da masallatai, babu bambanci da tsakanin su da hanyar asibiti, babu bambanci da dukkan wasu gurare da mutane suke taruwa. Don haka wasu mutane sun kwakwafa ma daga wajensu in karya doka ne su suka fara. Ubangiji kuma ga abin da yake gaya mana, yana cewa Kada ka kawar da kanka akan hanya dan kana tafiya, kuma kada ka yi tafiya cikin gaggawa. Allah baya son wani mutum mai alfahari da girman kai. Ka takaita cikin tafiyarka, ka zamanto a nitse. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa mutane cikin suratul Luqman. Ya ku ƴan uwa, babu shakka hatsarurruka da suke faruwa akan hanya wata annoba ce mai halakar da mutane, domin wani lokacin ma ta fi annoba halakar da mutane. Kaga hatsarurrukan da ake yi wani lokaci ka je gwamman mutane sun rasa rai, wani lokacin motar ta ƙone, an rasa dukiya, an rasa rayuka, an rasa mutane. Babu shakka wannan yaƙi ne mai halakar da al'umma, kuma har yaƙi ne wanda kamar masu tuƙin ganganci suka yi wa mutane shela, kuma ya zamanto an wulaƙantar da rayukan mutane, an banzantar da dukiyar mutane. Wannan kwa duka yana faruwa ne saboda raunin tarbiyya da kuma raunin faɗakarwa da mutane suke da shi, da wofantuwa daga barin hukunta waɗanda suke laifi akan hanya. Nawa ne asibitoci suka karɓa a irin wannan hatsari? Nawa ne makabarta ta karɓe su, an kashe su an gama saboda sanadiyar ganganci? Nawa ne wasu aka yanke musu hannayensu, shikenan sun zama ba su da hannu saboda dalilin hatsarin ganganci? Nawa ne wasu kafafuwansu aka yanke? Nawa ne wasu ƙarƙashin bayansu ya karye, sun daina amfani har abada? Nawa ne aka samu matattu? Nawa ne wasu suka zamanto sun yi paralyze dalilin ƙashin bayansu ya taɓu? Nawa ne wasu aka zaunar da su sun zauna kenan ba su ba fita ba yawo, shekara sama da 10 yana kwance saboda dalilin hatsarin ganganci. Idanuwan ‘ya'yansa sun zubar da hawaye, idanuwan matarsa sun zubar da hawaye, bakin ciki ya ishe su, ba su da mai taimaka musu. Hukuma tana gani ana waɗannan abubuwa saboda rashin abin nan, rashin bin ka'idoji. Abubuwan hawa nau'o'i daban-daban, wasu ba su cancanci su hau kan hanya ba, amma kuma suna hawa. Wasu abubuwa da ake ɗaukan kaya oba sun wuce yadda duk ake tsammani, kuma an bar su, kuma suna mummunan tuƙi akan hanya da wannan lodin ɗin haka. Suna kora ma motar yadda suka ga dama, hankalinsu baya iya sawwara musu abin da ya kamata ya sawwara musu. Don haka sai rayuka da dama suka zamanto girbabbu, dukiya ta zamanto lalatacciya, sun halakar da kansu, sun karya tattalin arzikinsu, sun kuma sun zauna akan haka, wasu kuma sun zamanto mabarata saboda dalilin hatsari. Darasi da ya kamata kowa ya kiyaye shi ne, kuma abin da ya kamata mu tambaya, wai saboda me ake waɗannan abubuwa ne? Kuma dan me wanda zai sabbaba waɗannan abubuwa ya ci gaba da sabbaba su? Wai shin ma yana da zunubi na kisan kai a wajen Allah? Kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, wanda duk ya kashe mumini da gangan sakamakonsa jahannama, kuma yana madawwami a cikinta, kuma Allah ya yi fushi a kansa, kuma ya tsine mishi albarka, ya la'ance shi, kuma ya masa tanadin azaba mai girma. Wai shin wanda yake wannan aiki da ganganci da babur a cikin gari ko a mota, ya tsare titi ya ganganci ya kashe wani, yana da irin wannan nau'in zunubin? Shin wanda ya sabbaba ma kashe kansa za a riskar masa da wannan zunubin? Ko da bai kashe wani bai je faɗi ya mutu, zai ɗauki nauyin zunubi? Na'am, manzon Allah cewa yayi wanda ya kashe kansa da baƙin ƙarfe, ko wanda ya kashe kansa da bindiga, ko wanda ya rataye kansa da igiya, ko wanda ya sha fiya-fiya ya mutu, za a azabtar da shi ranar tashin alkiyama da wannan abin zai zauna a jahannama har abadan abada. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Don haka ko shi a hana shi an taimake shi. Wanda duk ya mutu a wannan irin waɗannan hatsarurruka da suke, ya zalunci kansa, ya zalunci wanda ya kashe, ya zalunci kuma al'umma, kuma ba zai shiga cikin waɗanda ake cewa zai yi mutuwar shahada ba, shi bai kisan ba wanda aka kashe ba. Don haka abin da ya kamata a zamanto shi ne, ya kamata kowane mutum mai hankali ya fa sani zai amsa tambayoyi a gaban Allah, ko ya mutu ne ko kuma ya kashe wani. Ranka ya kai bawan Allah amana ce a kanka, baya halatta ka fitar da ita. Duk wanda ya aikata wannan ya zo wata ƙofa mai girma ta zunubi, wanda kuma zai samu musifar al'amarinsa ta azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alkiyama, sai dai idan ya tuba zuwa ga Allah. Manzon tsira ya ce jininku da dukiyarku akan ku haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ci gaba yana cewa baya halatta jinin kowane irin mutum musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku, ko dai wanda ya taɓa aure ya zina a kashe shi, Ko kuma wanda ya kashe rai da gangan shi ma a kashe shi, ko wanda ya bar addininsa ya ridda ya zamanto ya koma yana raba kan mutane. Ka yi lura ya kai bawan Allah da kake wannan ganganci da mashin a cikin gari, ko kake ganganci da mota a cikin gari, ko kake ganganci, ka fa sani za ka girbi dukkan musibar da ka shuka ma kanka gobe kiyama. Don haka ka bi hanya mafi sauƙi, ita ce tafi maka sauƙi. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, Allah ya muku rahama, ku lizimci ladubba na addinin ku da ya koya muku. Babu shakka tafiya cikin aminci ita ce babbar manufar shari'ar Allah, ka yi tafiya cikin sauƙi. Kuma sifa ce wadda ta bayyana cikin sifofin ibadur Rahman, wanda Ubangiji ya ce su ne waɗanda suna tafiya a bayan ƙasa, suna tafiya cikin sauƙi. Ka sani nutsuwa ya kai bawan Allah akan hanya da tafiya ladabi ne maɗaukaki a gurin Allah daga cikin ladubban annabawan Allah, domin annabi ko a cikin taro bai sake raƙumarsa ta yi gudu. Kuma sa'an nan annabi ya kwaɗaitar da mutane akan su bi sauƙi cikin al'amura dukkan su gaba ɗaya. Yana cewa Allah mai rangwame ne mai sauƙi, kuma yana son sauƙi da rangwame cikin al'amura dukkan su. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayaswa akan sauƙi da nutsuwa sama da abin da baya bayaswa wato akan wato gaggawa da tsanani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi ta harshen manzansa yana cewa lalle sauƙi baya kasancewa cikin komai sai dai ya ba da nutsuwa kuma ya ba da ado in tafiya ce. Ba a cire sauƙi a ba da gaggawa a tafi a guje da matsaloli iri daban-daban, face sai Allah ya ƙi irin wannan al'amari. Wanda duk ya haramta masa, wanda duk ya haramta ma kansa sauƙi, to ya haramta ma kansa tsanani, wato alheri mai yawa. Ya kamata ga kowane musulmi ya siffantu da siffa ta nutsuwa da kuma bin al'amura cikin yadda ya kamata, musamman cikin wato tuƙinsa da kuma cikin wasu al'amura da yake tafiya a kansu. Babu shakka gaggawa ba ta iya tabbatar da abin da mai ita yake nema. Wala'alla ma watakila yana gaggawa ne don kada wani abu ya riske shi, da yawa kuma wannan al'amari mai yawa zai iya riske zai iya tsere masa. Wani mai magana yana cewa hakika mutum yana riskan bukatarsa a lokacin da ya bi a hankali, amma da yawa kuma wanda ya gaggawa yana afkawa cikin kuskure da nadama. Babu shakka ka yi lura da manufofin shari'ar Allah, wanda kuma daga cikin manya-manyan manufofin shari'ar Allah shine ya kiyaye jikin ɗan adam, kuma ya kiyaye ran ɗan adam, kuma ya kiyaye hankalin ɗan adam, kuma ya kiyaye dukiyar ɗan adam. Amma sake mota ko sake abin hawa yadda ka ga dama da kuma ba da ita ga wanda bai cancanta ya hau ba, yaro ƙanƙani ko mahaukaci ko kuma wani wanda baya iya ganin al'amura a mahangarsu yadda ya kamata, to jefa rai ne cikin halaka. Ya ku bayin Allah, kada ku halakar da kanku tare da halakakku. Lalle na hore ku da neman zaman lafiya da kuma aminci, da tafiya a hankali da kuma kiyaye waɗannan al'amura, da faɗakuwa da ƙa'idojin hanya waɗanda suke dawwamammu, da dogaro akan Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma kiyaye akan rayukan mutane da dukiyoyinsu, da kuma lizimtar ladabi tare da samun nutsuwa da bin tsarurruka da aka tsara akan hanyoyi, har kada ka zamanto kai ne sababi wajen kashe ran wani ɗan adam ko wajen zubar da jinin wani ɗan adam ko kuma wani abu da zai faru akan ɗan adam. Duk wanda ya aikata ganganci sai rai ya fita, to ga abin da za su lizimce shi. Abu na farko dai shine ya fitar da wannan matacce daga wannan duniya, kuma ya haramta masa samun guzuri da aiki nagartacce tare da tuba zuwa ga Allah. Don haka kawai afke ya zo ya kashe shi. To ka haramta masa ko ka fitar da shi a wannan duniya ba tare da ya shirya ba. Abu na biyu shine ka rasa wa matarsa ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko ‘ya'yansa ko abokansa, ka rasar musu da jin daɗi na rayuwa tare da wannan bawan Allah, ka rasar da shi. Abu na uku, ka bazawarantar da matarsa domin ka rasar mata da miji. Abu na huɗu shine ka marayantar da ‘ya'yansa, ka mai da su marayu idan ya kasance ma'abocin aure ne da iyalai. Abu na biyar shine kuma dole za ka biya diya wanda za ka miƙa ga magabata, sai dai idan sun maka afuwa. Abu na shida shine akwai wajabcin kafara a kanka daga wajen Allah. Duk mutumin da ya kashe wani da kuskure, ko ya sabbaba wannan, ko ya musharaka wajen kashe wannan, a kansa akwai kafara.
Da za su yi ishtiraki wajen kashe a mutum biyu, su yi ishtiraki wajen kashe mutum, ko kuma rasar masa da wani ɓangare wanda ya kai a biya diya, to babu shakka akan kowane ɗaya akwai kafara cikakkiya a kansa. Kafara kuwa ita ce ko ka yanta baiwa mudina, ko kuma in baka samu wannan ba, kamar yadda yake afkuwa a zamaninmu yanzu, to babu dama, ba makawa sai kayi azumin wata 2 ce. Kuma ba a cin abinci a tsakanin waɗannan azumin wata 2, ko da guda ɗaya ne, sai da wani uzuri na shari'a. Idan da zai ci abinci bai cika kafarar ba da wuni ɗaya tal ba tare da wani uzuri ba, to ya zama wajibi sai ya fara wata kafara sabuwa wanda ba waccar ba. Waɗannan ita ce kafara, haƙƙi ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba ta faɗuwa da afuwar waɗanda aka kashe musu ɗan uwa, dan sun yi afuwar diyya, kafara ba ta faɗuwa a kanka. Babu shakka ko da waɗanda aka yi musu kisa sun yafe, to wannan ba ta faɗuwa domin haƙƙi ne na shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kafara baya iya yiwa a rasantar da ita, a ce an faɗar da ita babu ita, domin haƙƙi ne na shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan kafarar tana ƙidaddaguwa da adaddatuwa da yawantuwa da gwargwadon irin mutanen da ka kashe. Idan mamacin da ka kashe guda ɗaya ne, to azumin wata 2. Idan waɗanda ka kashe mutum biyu ne, to azumin wata 4. Idan mutanen da ka kashe mutane uku ne, to azumin wata 6. Haka za a yi kiyastawa, in 10 ne haka za ka yi lissafi, in 20 ne haka za ka tafi. Allah yana bin ka har ranar tashin alkiyama. Ka ji tsoron Allah cikin wannan al'amari. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah a cikin kawunan ku ji tsoron wajen haƙƙin ƴan uwanku da dukiyar ƴan uwanku. Ku ji tsoron Allah kuma sa da'a, kuma ku yi biyayya akan dokokin da aka sa na bin hanya, domin shi gyara ne akan ku, kuma sababi ne na ku kuɓuta daga dukkan wasu abubuwa. Kuma ku sani cewa saba ma irin waɗannan tsare-tsare ba saba ma ɗan adam ba ne, sabawa ne ga ɗan adam da kuma sabawa ga ubangijin ɗan adam, domin an sa su ne don kare rayukan al'umma. Ma'abota al'amari, Allah ya jibinta da'a a gare su da da'ar manzon Allah, da da'ar wato da'a ga Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ku masu imani, ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi wa manzon Allah da'a, kuma ku yi ma ma'abota al'amuran ku da'a, matuƙar al'amarin su da ya zo ba a cikin saba ma Allah ba ne tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah cikin kanku da kanku, ku tsare jininku, ku kare kanku, ku yi tafiya akan hankali, ku lizimci kiyaye tsare-tsaren kan hanya da aka yi, ku yi taimako akan karan kanku domin maslahar kanku, wa ku yi taimako akan bin Allah da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin aminci da zaman lafiya ya kai ga kowane ɗaya ɗan wato ya kai ga kowane ɗan adam. Allah ka yi tsira a bisa banzanka sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah ka yi albarka a gare mu cikin dukiyarmu, ka yi albarka a cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin iliminmu, ka yi albarka cikin gidajenmu ya Allah, ka yi albarka a cikin garinmu. Ya kai mai rahama, kai ne mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah, muna roƙonka imani tabbatacce, muna roƙonka zuciya mai tsoronka, muna roƙonka ya Allah ka ɗora mu akan aikin da zaka karɓe shi. Allah ka ba mu rayukanmu tsoronka ya Allah, ka kuma tsarkake ta domin kai ne mafi tsarkakewa. Allah ka saukar mana da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da abinci da zaman lafiya a bisa wannan ƙasa gaba ɗaya. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka domin kai ne mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah, waɗanda suka rasa ka ba su, masu rayuwa cikin tsanani Ubangiji Allah ka sauƙaƙa musu. Ya Allah ka bawa marasa lafiya sauƙi ka warkar da su. Ubangiji masu lafiya ka ƙara musu, waɗanda sun ka rasa Allah ka ba su. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu abu mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu abu mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, aqimus salata wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.